Inda za ka samu tutoci yau ma ka duba. Yau akwai wani ɗan ɗariƙa a duniyan Najeriya da duniyan Afirka wanda ake jin shi almajirin wani ne irin Shehu Ɗahiru? Eh? Yau akwai inda sunan Shehu Ɗahiru bai kai ba? Kuma Shehu Ɗahiru almajirin Shehu Ibrahim ne. Kuma tsakanin shi da Shehu Ibrahim ɗin akwai wasuɗa. Ba ba Shehu Tijjani ba, da Shehu Ibrahim ɗin. Kaga Shehu Ɗahiru. Ba muna jin Shehu Abul Fatahi ba na Maiduguri? Ba muna jin shi ba? Ba muna jin Shehu Abubakar Cota ba? Duk fa waɗannan kan su sadu da Shehu Ibrahim akwai direba tsakaninsu. Shehu Ɗahiru almajirin shehi nan ne, nan Zariya ya zo ya karatu wajen shehi namu. Shehu Abul Fatahi almajirin Shehu Atiku ne. Ga Shehu Abubakar Cota almajirin shehi namu ne. Yau koko duk duniya ta yi shaida waɗannan waliyai ne, ko ba haka ba ne? Ashe mun ga dama yau in Shehu Ɗahiru ya shigo Zariya mu ce mashi durƙusa don ya zo garin malamai, ko ba haka ba ne? Nan garin malaman shi ne. Yan uwa, wallahi kar mu bari a raba mu da Shehu Tijjani. Wallahi waɗannan kasa-kasai da ake faɗa, dama abu mai kyau shi ake ma hasada, kuma abu mai kyau shine jahili yake kai baki a kai. Wanda ba jahili ba, ba zai kai bakin shi akan mai abu mai kyau ba, ko ba haka ba? To Allah ya kawo wani zamani, su na da sun shagaltu da aiki, mu kuma na yanzu mun shagaltu da surutu, ko ba haka ba ne? Yanzu ma wani mahaukaci yana nan yana ya fito yana cewa shi wai shi ya fi Shehu Tijjani ilimi, ya fi Shehu Ibrahim ilimi. Wallahi da na ji shi na ce alhamdulillah, dama mahaukaci bai cika sai ya ce maka shi mahaukaci ne. Wai akwai wani mahaukaci da aka taba yi da kila za ka gane shi, Sayi Singandin, Sayidu Singandin. Wani mahaukaci ne da muka yi shi a can Kwan Mai Gwanjo. In ya zo wucewa lokacin, halifa namu na yanzu da Malam Ibrahim Saminaka sai su tsare shi su yi ta tsokanan shi. Sai shi halifa namu na yanzu Man Sani sai ya tsaye da Singandin, sai ce, "Kai Singandin," ce ne. Sai ya ce, "Ah, kai fa mahaukaci ne." Har yana jingina, ina kallon lokaci, ya ce, "Kai, amma Malam Sani, ni ban ce maka mahaukaci ba, ka ce ma mahaukaci." Allah, har yau ban mantawa da wannan, har yau. To saboda haka yan uwa, wallahi idan ka ga wani ya zama mahaukaci, kar ka zama irin shi. Irin waɗannan zagin su ba zai biya buƙata ba, domin in ka ce ka zage su, sai su dara akan shehin naka. Matsalan kenan. Allah ko ya gaya ma annabi, ka daina zagin ma mushrikai abokan bautansu. In kana zagin su, su kuma sai su tsalle su zagi Allah. Kaga waye dama Allah zagi? Annabin kenan. Ashe mu ne Allah yake ladabtarwa. Wallahi in kaga wannan ya kama Shehu Tijjani yana zagi, wannan ya kama Shehu Ibrahim yana zagi, wannan ya kama Shehu Yahuza yana zagi, wannan ya kama Shehu Abdulkadir yana zagi, wannan ya kama Malam na Iya yana zagi, in kana da hankali, kauce ka bashi wuri, ka bashi da Allah. Alfarma ba zai bashi ba. Ka taba wani Allah ka ce kuma Allah ya barka, wane kai? Amma mu yanzu sai a zo a zage su mai shiru, amma da an zagi ubanmu mu ce muna faɗa. Har ma da rashin kunya an zo an same ka ce ubana ya zaga. A ba dan uwa, da wanda ya kawo ka duniya da wanda ya nuna maka Allah, waye a gaba? Wanda ya nuna maka Allah. Saboda haka yan uwa, wannan ɗariƙa ba ɗariƙan wasa ba. Kuma Shehu Ibrahim ya ba mu fatawa, in son samu ne wallahi mu riƙa karanta ma junanmu labarin Shehu Tijjani, don akwai ababen man mamaki, akwai ilimi a ciki sosai. To mu kama, kada mu yi wasa da shi. Allah ya maimaita mana wannan ɗan namu da ya tsaya akan wannan hidima, shine Malam Abdullahi, Allah ya ƙara mashi albarka. Wannan hidima da yake a janibin Shehu Tijjani, dama Shehu Ibrahim yana cewa manista hadamnahu qaddamnahu. Duk wanda kaga yana bawan Allah hidima,